الله لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
الله لا إله إلا الله محمد مولانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لأصحاب اليمين.
To, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya lissafo aljanna da nimomin cikin aljanna da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu baiwa zai ba su aljanna da rahamarsa. Su waye? Sai Allah ya ce li ashabil yamin, su ne ma'abota dama wanda za a ba su littafinsu na kyakkyawan aikinsu a hannun dama su shiga aljanna da rahama Allah. Don aljanna ba a shiga da aiki, da imani ake shiga aljanna, sannan sai a shiga da rahama ta Allah. Allah ka samu a ciki. Na'am.
ثلة من الأولين.
Wasu jama'u ne 'yan aljanna daga mutanen farko wanda suka bi Allah, suna so ba sa so suka bauta wa Allah, suka bi wannan annabin da Allah ya aiko wannan zamanin. Ma'ana tun da kan annabi Adam zuwa kan annabi Shithu, zuwa kan annabi Idris, zuwa kan annabi Nuhu da makamantansu, har zuwa kan annabi Isa, zuwa kan manzan Allah. Tuz ne mutanen farko. Na'am.
وثلة من الآخرين.
Da kuma wasu jama'u daga cikin mutanen ƙarshe, su ne mutanen annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Na'am.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Sai kuma wanda za a ba su littafinsu a hannunsu na hagu, su waye? Su ne ‘yan wuta. Duk wanda a ran alkiyama aka ba shi littafi a hannun hagu, wannan shi ike shiga wuta. Shi sa Allah ya ce akwai ma'abota hagu. Su waye ma'abota hagu? Me ake ba su a ran alkiyama? Na'am.
في سموم وحميم.
Fi samumin, suna cikin wata irin iska, iska mai zafi. Bayan tafa wahamimin, ga ruwan zafi, kaga bi kenan. Iska cikin da inda suke Allah zai sa su mai zafi ce, ruwan da za a ba su sha mai zafi ne. Sannan me?
وظل من يحموم.
Wazillin, da wata irin inuwa min yi hamun ta baƙin hayaƙi. Inuwa ce amma baƙin hayaƙi ne a cikin wannan inuwa. Ka san ko masifa ce ko? A ce ga inuwa, maimakon a ce zillil arshi ko zillil rahamati ko zillil afwati, sai aka ce a'a, wa zillin min yi hamun, wata inuwa ce mai baƙin hayaƙi wulik. Allah ka tsare mu da ita. Na'am.
لا بارد ولا
Karim. A cikin wannan inuwar da za a sa 'yan wuta, labaridin, ita ba mai sanyi ba ce, wala karimin, ko ba mai ni'ima ba ce. To ka ji tsarinta, ba daɗi ba rashin daɗi. Na'am.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Wa'anda ake sa a wutar su sun kasance kafin ranar alkiyamar an ji yadda su daɗi iri-iri. Manyan gidaduwa nasu ne, manyan dawakai nasu ne, manyan raƙumai nasu ne na wannan lokacin. Amma wannan sai ta sa su wata ɓarna mai zaman kanta, suke ganin ma ba Allah, ko Allah ba zai tashi alkiyama ba. Na'am.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu yusur, sai zama sun nace alal hinsin azim, akan wani irin zunubi wannan ike mai girma, shine shirka da Allah. Na'am.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Allah ya ce wa kanu, wa'anda ake azaban nan sun kasance a nan duniya, ya ƙuluna, suna cewa ai za mitina, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zamo turɓaya ƙasa, wa izaman, Muka zamo ƙashi balayatin radaddagagge darisar rimimi, wannan an taɓa zai zama kamar toka. Allah, anya ko in mun zama haka, a inna lamab'uthun, Allah zai iya tashin mu imai da mu sababbi bayan mun zama kasusuwa mun radaddage? Na'am.
أو آباؤنا الأولون.
Kuma har ma iyayenmu na farko duk zai tattara mu ida da mu gaba ɗaya. Na'am.
قل إن الأولين والآخرين.
Allah ya ce ƙul, ka ce ya Annabi Muhammadu, innal awwalin wal akhirin, haƙiƙa halittar farko da ta ƙarshe gaba ɗaya me za mu musu?
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Lamajmu'un, Allah ce da fita nan farko da na ƙarshe in mun kashe su za mu tattara su ga baki ɗaya ila miqati yawmin ma'lum, izuwa wani yini sananne, shine ranar alkiyama. Duk wanda aka ce ma alkiyama, ko kafiri ko wanda ba kafiri ba, ya san wannan yinin ba shi da kyau. Kuma kullum abin da Allah yake da jan hankalin bayinsa, alkiyama, ka kula, alkiyama, ka kula, kullum abin da Allah yake faɗa kenan. Allah ka samu dace. Na'am.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan ya ku wa'annan ma'abota ɓata masu ƙaryata da ranar sakamako. Na'am.
لآكلون من شجر من
Allah ya ce la'akiluna, lalle za mu ciyar da su min shajarin, wata irin itaciya ce, min zaƙum, ta ɗanyar wuta, itace ne amma na ɗanyar wuta. Allah ka tsare mu. Na'am.
فمالئون منها البطون.
Allah ya ce wannan itaciyar ta ɗanyen wuta musamman muka shuka ta a jahannama. Allah ce za mu ciyar da su ita, famali'una min halbudun, su cika cikin su tab da wannan ɗanyar wuta, a yi musu mai.
فشاربون عليه من الحميم.
In sun ci ƙayar sun ƙoshi ta wuta, Allah ce sai mu shayar da su ruwa akan wannan ƙayar. Wani irin ruwa ne? Allah ce min alhamim, ruwa ne na tafasasshen darma, ba ma ruwan tafasasshen darma. Na'am.
فشاربون شرب الهيم.
Mu ce ku kwankwaɗi wannan ruwa irin kwankwaɗa raƙuman da suka ji kishuwa, a koro su tafki a ce ku zo ku sha. Na'am.
هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ya ce to wannan fa ita ce walimar da za a tara musu ita a cikin wuta a ran alkiyama. Duk wanda bai yarda da Allah ɗaya ba ne, bai yarda da Annabi Muhammadu bawan Allah ne ma'aikin Allah ba, bai yarda da tashin alkiyama ba, bai yarda da hisabi ba, Allah ya ce to idan mun tashe su bayan wannan azabobin, Allah ya ce sai mu sauke su kuma mu shirya musu liyafa, mu shirya musu walima, amma ba ga irin walimar: ɗanyar ƙaya ta wuta, ruwan zafi na darma. A sauke su a ce to ga farfajiya ku inda aka ce da 'yan aljanna ga kayan marmari nan ga abubuwa, to kuma ga naku. Kaga abiya munana. Allah ka tsare mu. Na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Nahanu, Allah ce mu ne fa khalaqnakum, muka halicce ku, falola tusaddiqun, dan me ba za ku gaskata mu ba? Na'am.
أفرأيتم ما تمنون.
Shin ba kwa gani lokacin da maniyin ku ike fita ku tura shi a cikin mahaifa? Na'am.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون.
Antum takalaqunahu, in kun jefa mani naku a mahaifa, antum ku ne takalaquna kuke halittarsa, am nahanu, Allah ce ko kuma mu ne khaliquna muke halittarsa a mahaifa? Mu ce mun mai muku da shi yana mani ya koma gudan jini, ya koma gudan tsoka, sannan mu tsara halittarsa, fari ne ko baki ne, dogo ne, gajere ne, zai daɗe ba zai daɗe ba, mai arziki ne, matalauci ne, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ku kuke wannan ina mahaifa ko mu muke yi? Na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Mu ne muke wannan gwanintar, muka ce a mahaifa za mu tsara halittarsa da irin rayuwar da zai kaf. To masu wannan, Allah ce falola tusaddiquna, ba za ku gasgata mu ba in mun ce ku yi, ku yi, ku bari, ku bari, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Na'am.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Da muka yi muku wannan gwaninta fa, muka ce mun kirkire ku a mahaifa, an haife ku, Allah ce kuma sai muka ce za ku mutu. Kuma mutuwar da muka ce za ku yi, ba wani wanda ya ce ba zai mutu ba a ranar mutuwar ta zo. Allah ce babu shi.
Muka kaddara mutuwa a tsakaninku. An gane. Allah ya ce wa ma nahnu bi masbuqin, kuma mu ba masu gajiyawa ba ne. Duk wanda muka tsaro mutuwarsa mun san ranar da zai mutu. Ba za ku gajiyar da mu akan abin da muka tsaro za ku yi shi ba. An gane ai. Ma'ana ku ba masu tsere ba ne, duk inda kuka yi muna nan tare da ku. Na'am.
على أن نبدل أمثالكم وننشأكم فيما لا تعلمون.
Allah ce ai muna iya canja ku mu kawo wasu kamar inda ku mutanen Makka ai da ba ku ba ne, kakannin kakanninku ne can tun ma ba makan gabaki ɗaya. Muka kau da kowa, muka tsiro da makan, muka raya ta. To yanda kuke tunanin wa'ancan babu su, kuma wata ran za a ce babu ku, wasu ne. Kullun canja halittu muke, duk shekara 100 Allah ce muke girbe ku gaba ɗaya mu canja ku. Shekara 100 ne ƙarni. In aka shekara 100 Allah zai kashe kowanne. 100 mai zuwa ba za ka samu ko ɗaya a cikin wa'annan mutanen ba. Dan ba za ka taɓa samun a wannan al'umma ta manzan Allah an ce ga wani mutum shekararsa 200 ba, babu shi. Babu. Shekara 100 in ka gama ta, to wacce za ta hawo ta jikokinka ce da 'ya'yanka. Kai kuma za a raga-raga da kai, a fata-fata da kai, ka zama lauje, kana tafiya kamar ana kai ma jifa, a tantankwasa jikinka, a kakkarya ka. Haka Allah dama ya ce ai. Saboda haka haka za a yi ma. Thumma raddadnahu, mu mai da kai mafi raunin rauni. Kuma can ya ce wa mannu amirhu nuna kisu fil kalki afala taqiluna. Wannan ma muka raya shi shekara 100. Allah ya ce to kuma nuna kisu sai mu tauye shi fi kalki a cikin halittar da muka bashi. Afala taqiluna, kai matasa ba ku da hankali ne? Ka ji fa inda Allah ya ce kai matashi in ka ga dattijo yana tafiya da ƙyar da sanda tikis tikis da ƙyar, to da can in garma ne, in ya riƙe ka ba za ka iya kubucewa ba. Amma ta kai yau shekaru sun kai shi, yasa manzo Allah ya ce abu ɗaya ne kaf bai da magani, komai da maganinsa a duniya ba da abu ɗaya. Aka ce mutuwa, ya ce ai mutuwa ita ba cuta ba ce, ita ba cuta ba ce mutuwa. Ita in kwana ya ƙare ne ko da lafiya ko da cuta kawai za ta zo. Fakan min sahihin mata min ghairi illatin, da yawa mai lafiya zai mutu ba wata cuta. Wa kan min saqimin asha hina min ad-dahri, da yawa mai cuta ana shafa man ruwa i warke har ije dubo wani mara lafiya, duk ba an yi ba. Amma dai ka sani walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin takunu ila qabri. An gane ai. In shekara 1000 kai aka ƙara ma 2000 nawa kenan? 3000 ko? To fala budda min yawmin tasiru ila qabri, ba makawa wata rana za ta zo a ɗauke ka a wuyan mazaje a tafa kai ka kabari, ya ce ya daɗe shekararsa 3000 amma dai ka mutu ai.
Ƙara lafiya.
Eh to ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wataala yake jan hankalin bayinsa, yake gaya mutanen Makka ga tsarin da muka yi, ga tsarin da muka yi, ga tsarin da muka yi. An gane ai. Na'am.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Ai ku kun san halittun farkon, dan me ba za ku azantu ba? Ai kun ga yanda halittar farko aka yi mata, su wane kaza an halakar da su, su wane kaza. Shi ko Annabi Muhammadu ai Allah aya yi baya a kansa, ya ba da aya iri-iri. Sadaka yi manzan Allah kamar inda aka sani an gane haihuwar annabi, ba ba a gane ba. Duniya ta gano cewar an haifi wani annabi, annabin nan da aka haife shi duniya ta canja gaba ɗaya. Abubuwan khawariqul adat sun faffara a duniyar wannan zamanin. Dan akwai masu cewa kamar masu yin maulidi ko ana cewa ba hujjar maulidi. Shi ko maulidi in ka ɗauki tsarin sama, wannan ya fara maulidi, Allah shi ya fara maulidi, kuma inuna ma yadda za a yi maulidin. In ka ɗauki Mawahibul Lidanniya, in ka ɗauki Muhammadun Rasulullahi, in ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, in ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullahi, in ka ɗauki Ashifatu Qali Iyad, duk wayannan za ga ba mutum ne ya fara nuna maulidin annabi ba, Allah ne da kansa. Akwai abubuwa guda 41 da suka faru a duniya wanda Allah ne rinka ishara ga wani nan zan saukar da shi a duniya, zai tsarkake duniya, amma ga alamarsa. Kuma ɗin nan duk kun ji agun maulidi ana faɗa. To duk suna wannan littafan a rubuce suke, ba da ka ake faɗar su ba, a'a suna a rubuce. Za mu ji an ce a zamanin ciki da manzo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya bai matan duniya kaf kasi ciki a wannan shekara sai da ɗa namiji. Akwai mace guda ɗaya a Bani Sulaimin, Mace za ta haifa. Ran da Allah ya ce Jibrilu ka sanar duk wata mace ta duniya kar ta yi ciki ta haifi ɗan sai namiji, saboda shugaban mazaje zai sauka a duniya sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga mace nan ƙwaya ɗaya a Banu Sulaimin, naƙuda take amma abin da za ta haifa mace ce, ya za a daita? Allah ce a'a, mu ba muke ƙirƙirar mata mu ƙirƙiri maza. Jibrilu a taɓa kan ƴar ta koma namiji saboda alfarmar Annabi Muhammadu. Aka taɓa kan ƴar ta canja ta koma namiji, ba za a haifi macen ba. To ba mai halitta ba shi ke yi ba. Saboda manzo Allah kaga abin da aka kenan, aka canja ta. Za mu ji an ce akwai ƙoramar sawata, mun ji ana faɗa ba? Wani ne ya kafar da wannan ƙoramar, shekarar ta 1500 ba ta taɓa bushewa ba. Amma a wannan dan a nuna duniya ga wani nan zai sauka jagoran duniya. Ƙoramar ta ƙafe, suka je suka samo manya-manyan durarruka na ruwa, aka rinka kwarara mata tana kafewa. Allah ce Jibrilu, wannan ruwan da suke zuba mata dan ta taso ba za ta taso ba, dan ta ɓata wuta ta kama a wajen. Suna kwara ruwan, Jibrilu ɗalli ruwan sai wuta fa sai gudu. Suka ce to wannan wutar, wannan ruwan ba zai fito ba. Akwai wuta ta Faris, majusa, shekarar ta 1000 in wa'annan suka hura, in suka tsufa sai an su kama. Shekarar ta 1000 ana hura ta. Duk malamin tarihi ka je ka tambaye shi akwai a rubuce, shekara 1000 ba taba ganin ta mutu ba a zamanin Annabi Muhammadu. Allah ya kashe wannan wutar. Ai ba mutum da yake zuwa ya taba ta ba, a Allah ne ya ce mutu. Wutar ta mutu, aka je daji aka ɗauko gumaguman itace aka haɗa wutar, in an haɗa sai ta mutu, an haɗa ta mutu. Allah ya ce Jibrilu, wajen mu mai da shi kogi ma ai za mu iya. Je ka toba gun yau. Jibril je ya tsarta yau, suna haɗa wuta a gun kawai suka ga waje ya kumbura, yana kumbura sai fashe, sai ga ruwa a wajen. Wutar har abada ta mutu kenan, ba za ta ba. Abu Sharwan sarkin Kisra da ake gaya masa ya ce ai ba wannan ya isa ya ruguza man wannan katanga ko tashin alkiyaman na wannan busar bayan da za ta ita. Ba alkiyama ba, zamanin Annabi Muhammadu. Katangar ta daddare, zanko irin dogayen nan 17 suka ruguzo, gadon mulkinsa ya karye, gumakansa suka faɗi. Ya tambaya aka ce wani ne hatta ki saffakin mushrikina. Kaji matsayin manzo Allah. Wani annabi ne mai ɗauki ba daɗi da kafirai, ya tattaka su, ya zubar da jinin su, ya dasa wa Allah la ilaha illallah. Shine zai bayyana. Aka rasa da za a yi. Ƙarshen mu'amala sai a ga daji, kana daji sai ga dabbobin daji sun fito a guje suna bishara shashinsu da shashinsu. Duk ba kun ji wannan ba? Na cikin ruwa su yi bishara nan da nan, sai na nan sun to nan sai a haɗu. Bakware wanda ike su a ruwa sai ji dabbar ruwa tana cewa ina za ku je, ku ina za ku je, mun zo ba ku bishara da mai suna Mahi. Dabbar ruwa ta san manzala suna Mahi mai share kafirci. Bakware i fito a guje i kalli ruwan kawai ina jin magana a cikin ruwan. Sannan abu zo cikin gari ai ta bayani ai kaza ai kaza da sauransu. Aka zo aka haifi Annabi Muhammadu alayhi salatu, da aka haife shi abubuwa guda biyar daban suka faru. Sai da Amina dukkan annabawan nan guda tara a kowane wata ɗaya sai da suka zo mata suna mata bishara da haihuwar manzo Allah. Bishara kaga bata san annaban ba, amma ta ce wane ya zo, Annabi Adam ya zo, Annabi Shitu ya zo, na ƙarshen su shine Annabi Isa ɗan Maryam, shine na tara a watan haihuwata. Kuma hatifai suka rinka zo mata iri-iri kala-kala. Allah ya sa aka tsare sararin sama gaba ɗaya, ya sanya mala'iku ba su mashina. Idan masu aljanu sun tura ku je ku sato ji a sama ku ji me zai faru, sai Allah ya ce a rubi aljani a tsakiyarsa sai su ruguje, sai ga wani wata abu haka zarar ta tafi. Allah ya tsare sa ice bokaye kwanan ku ya ƙare. A ƙarshen mu'amala da aka haifa Annabi alaihi salatu wassalam, menene ya faru? Shayar da shi aka zo za a yi dan a nuna alamar wannan shine manzon Allah ɗin. Sai aka ji bishara a sararin sama ana cewa ya ku mutanen Makka da wajen Maka, ga wani yaro nan mai albarka, mai daraja, maɗaukaki, mai haske, mai arziki, wanda duk ya ɗauke shi mai arziki ne, ku zo za ku shayar da shi. Mata na gari gari ne aka taru a Maka. Aka zo ga shi agun mahaifiyarsa da Amina tana rungume da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Mata suka zo aka taru, duk matar da ta zo ta karɓi manzo Allah ta yi ma haka sai ya rabu da ita, ba zai kama nononta ba.
Aka yi shiru, aka rasa ya za a yi. Wasu matan kuma suka zo suka ce, to mu za mu shayar da shi a haka. Ina mahaifinsa? Sai a ce ai tun yana wata 2 a cikin mahaifinsa ya rasu, wata ruwa ya wata 3. Sai ce kai, ai ba za mu ɗauki maraya ba. Halimatu Sadiya sai ga ta da mijinta Abu Kabsha da ‘yarta Shema'u da yaranta, dabbobinta, tun wannan jakarta da ƙyar ta ƙaraso maka, tikis tikis, duk jikinta ƙashi ne. Halimatu Sadiya ta buɗe nan ɗin ƙirjinta ƙasusuwa ne, kuma ga ta zo ɗaukar Annabi Muhammadu. Mata sai su ce kai, kin ga ke kina da tsari, amma ba za mu ba ki sha da don ke talaka ce fitik, in mun ba ki ɗan gina kanki zaki. Duk aka ƙi Halimatu Sadiya a gun. Shi kuma Annabi da an ce suwaye za su tsaya masa, sai a ce maraya ne. Abdulmutalib ce ni kakansa, ni na haifi mahaifinsa, in za ku ɗauke shi abin da Allah ya hore za a bayar. Sai ce ai mu ba ma buƙatar maraya. Halimatu Sadiya aka ƙita saboda mai talauci, Annabi shi kuma matan suka ƙi saboda mai maracinsa. Ta ce Abu Kabsha, an hana ni reno, ni kuma na ga can gidan Abdulmutalib akwai yaro, ka bari in ɗauke. Ice a'a, kar ki je ki ɗauko mana, mu da muke son kuɗi, ki ɗauko mana wanda ba su da kuɗi. Ta ce a'a, baka sani ba, ko mu samu arziki ta haka. Ice wani arziki ne a gun maraya, in ji mijinta Abu Kabsha kenan. Ta ce to ban samu kowa ba, ka zan koma. Ice to ni dai na gaya mi. Ta ce ni dai ka ban izinin ɗauke shi, in ma talauci ne ya same ni haka ne, je ki ɗauka. Ta dawo gidan wa? Gidan Abdulmutallib. Ta ce ni wannan yaron ne sha'awan ɗauke shi, ko ma me aban. Abdulmutallib ya ce to maraya ne, mahaifinsa ya rasu, kina ɗauka saka? Ta ce na yadda. Aka zo gun Amina aka ce to wannan za ta sha miki da ɗa shekara 2, yaya? Ta ce yayi. Amina ta ɗauko kaya zannuwa guda biyu da wani farin ƙyalle ta bayar, aka yi idirajin Annabi alaihi salatu wasalam, aka miƙa Halimatu Sadiya. Da ya sansana iji jikinta, sai ya buɗe ido i kalle ta, da ya murmushi sai ta ga haƙoransa rerar sama da ƙasa. Ta ce Amina, wannan yaro ne ko? Ta ce me kika gani? Ai haƙora na gani. Ta ce wannan ba wani abu ne, za ki ga abun mamaki sai kin tafi da shi. Sai ta ɗauki manzala ta rungume, ta ba shi mama ya tsotsa guda biyu, sai ya ture. Ta ce a bata mayafi, ta rungumo shi haka. Ta ce to ita za ta bi aka ɗan abun da za a ba. Ta ce Shema'u karɓo, ga jakarta can a rama, ga Halimatu Sadiya da ta to akwai wani ɗan kututture na itace, sai ta gamza tuntuɓe da shi don a nuna mata wata alama ga annaba hannunta. Ta tafi taga taga za ta faɗi. Allah ce Jibrilu ya aikinka. Aka taɓa tsakiyar kanta, aka cire ramas, shekarar ta 48, aka mai da ita 'yar shekara 18. Ƙirjinta idawo wanda za ta shayar da Annabi Muhammad, ta koma budurwa, kyanta ifito i koma duk ta canja ma gaba ɗaya. Halimatu Sadiya ta ji an ɗaga ta kuma cak an ɗora ta kan jakas, jakar ta ƙiba duburbur, wanda suka riga ta tafiya da awoyi da yawa. Ta sa awakanta a gaba ta tattaro su, ba sa iya tafiya. Da ta sa su a gaba ga Annaba a baya, sai ta ga jakar wannan dabbobin nata sun yi ƙiba sun ƙoshi, ba sa buƙatar kiwo akan hanya. Da ta ɗau hanyar fa, sai Allah ce Jibrilu, wannan ya kusan zuwa garin ma a dawo da shi ba a shigewa gaban Annabi Muhammad. Haka aka yi musu, aka dawo da su baya gaba ɗaya. Ta to zarzar kawai tafiya take, suna ta mamaki, kawai ƙura take tayarwa. Jakan nan te bulbul, Halimatu Sadiya te bulbul, awakai sun yi bulbul. Shi Abokan sha da yake wannan magana ya canja ya bulbul. Ana ma Malam Musulmi ya ce wa iza sakara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su adawu. In Allah ya baka mai arziki, ka zama mai arziki. Tana samun manzon Allah mai ta zama mai arziki, ta zama mai arziki, shikenan magana ta kare. Yahudan hanyar suna zaune akan wani tudu, suka ce kai, wannan matar da ta to wannan ɗan na gabanta, haƙiƙa yaron nan ne da ake magana a kansa, ya za a yi? Sai aka ce me za a yi kuwa? Abin da za a yi, a harbe ta, a harbe shi. Kankace me suka koma kwari. In ka ɗauki Al'anwaru wal Misbasul fil Afakar na Ahmadul Bukari, babun shayar da Annabi Muhammadu, nan gun da na gaya ma haka za ka gani. Suka hau bishiyoyi haka suka laɓe, suka ɗauki biya su kibiya 100, suka ce a harbi Halimatu Sadiya, a harbi ɗan don mu gama da su gaba ɗaya.
Wannan cewa zai zama annabin ƙarshen zamani, a janye duk wata annabta, magana ta ƙare. Haka aka yi. Halimatu ta to tana tafiya, ga Jibril a kusa da ita nan, ga Mika'il a nan, ga annaba a tsakiya. Za ta taɓu? Ba za ta taɓu ba. Ta samu tsari. Tana tafiya kawai sai ta hango kan bishiyar duk wasu askarawa ne, jajaye, Yahudawa da Larabawa. Suka ce mata, ke tsaya a nan. Sai ta tsaya, ta ga sun auno ta da kibiya, ta ce mene muku? Suka ce ba ke ba, ɗan nan muke so, ko ki ba mu ko mu harbe ki da shi. Ta ce gaskiya sai da kashe mu ni da shi, in na ba ku ban san me zan ce da danginsa ba. Babban su ce ku harbe shi. Aka cillo kibiya 100 ta to kakkakkakkakakka da ta zo gaban Annabi Muhammadu. Kibiyar sai ta rinka dawafi tana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yana ƙarami ba kafin a zo girman, sai caccake a nan gaban, ta gama dawafi ga Annabi ta caccake a nan. Jibril ya ce, Allah ya ce Jibril kai musu kisbi ma, a girgiza bishiyar da dutsen wanda suke kan bishiyar da na kan dutsen duk mu halakar da su, sai dai kura ta sai tashin alkiyama. Jibril ji dan da gunda fuka-fukansa sai kura ta tashi, kenan magana ta kare. Suka zo suka shige, sai ga su a kabila Bani Sa'ad, shine garin da take. Tana zuwa cikin garin gidan Halimatu Sadiya da dare, sai ga wani satellite ya sama haske ɗau a garin. Aka je ga ya sarki, Halimatu Sadiya fa ta samu wani yaro mai abun mamaki. Sarkin ya taso ya hawa, da farko sa ya ce a kawo yaron. Halimatu Sadiya ta ce gaskiya ba a bani shi in kai can in kai can ba. Sarkin ya taso da kansa i hawa izo har gidan Halimatu Sadiya. Aka ce a ɗauko manzo Allah, sarki yana so ya gan shi. Sarkin ƙabila Bani Sa'ad kenan. Aka ɗauko Annabi alaihi salatu wasalam, sarki zo ya tsaya ya ce Halimatu Sadiya, da zaki ɗauko wannan yaro baki gaya mana ba. Ta ce sarki, dama mata in za su shayar da 'ya'yan wasu sai an gaya maka? Ai ba sai an faɗa ba. Sai ce haka kika gaya mana shikenan. Sai ya tafi da fusata. Sai je tara mutanen, sai ce gobe mun san abin da za mu je mu tada hankalinta sai ta mai da wannan yaron. Da dare dare Allah ce Jibrilu je ka taba idan sarkin ya makance tukun. Sarki ya makance baya gani dindin. Sai tara mu'abbirina masanansa, ice kai me ya faru ne haka kawai na makance? Sai wani ce to ko yaron nan da ka ce za a tayar da hankali yana da baiwa fa. Ya ce to kuma dan yana da baiwa mu sai a makantar da mu? Eh, ai baiwa ce ta sa makanta ko? Baiwa ce ta janyo haka. Sarki sai je kwanta, ice da waziransa akwai abin da yake so yi. Sai Allah ce da Jibrilu je ka busa cinyarsa. Aka busa cinyarsa, nan ta kumbura sintsir, nan ma ta kumbura sintsir, ƙirjinsa ya kumbura, kansa ya kumbura, ya ɗanɗan kamar ka busa rago. Sarki ya shiru, waziri zai ce ya aka yi ne? Sai ya ce kumburi muka yi. Ya ce to abin da zan bai sarki labari, wallahi wannan ɗan kakka ja da shi, ka ƙyale shi da ɗanta, ba ruwanka da shi. Sai ce to an ƙyale shi, to ya za a yi? Waziri ce gunta za mu je mu nemo alfarmar wannan yaro da ka ce za ka yi maka, za ka yi maka, za ka janye, inda wani abu da za ta shi kenan. Aka zo a gaya Halimatu Sadiya sarki ya makance, ya da ya ɗan matakin koraki ke da yaron nan, amma ga abin da ya faru, yanzu ya kumbura, ina nan ya kusan mutuwa ma, idan sai ya sintsir. Ya ce kuma duk ya janye, kuma ya ƙyale ki, kuma zai ka taimako. Halimatu Sadiya ta ce to shikenan, ku tsaya ina zuwa. Ta ɗauki manzo Allah sai ta shiga da shi uwar ɗaka, wato kamar rumfa da ɗaki cikin ɗakin. Sai ta rungume shi haka. Sarkin nan da ya ce zai ma kaza, zai mun kaza saboda kai, ya janye, ya za a yi da shi? Kuma ka duba lokacin Annabi Muhammadu kwanansa 25 a duniya gaba ɗaya, amma take magana da shi, kaga ta san akwai wata alfarma ko wata baiwa a jikin wannan ɗan. Kawai sai rinka murmushi haka, ina murmushi, ina murmushi, ya ce ki je yanzu za a tare ya sace. Ta ce to na gode. Waziri ka je gun sarki yanzu ya sace. Yana zuwa can sai ji sarkin nan, kan in faɗa ku dariya. Kawai sai ya rinka sacewa ta adduburinsa si.
Kankace mai magana ta gama, sarki sace, ya zama ga sarki amma a sace. Ya taso izo gun Halima ya ce to wannan ɗan naki ɗan baiwa ne, ga raƙumai guda uku, ga shanu guda uku, ga dokuna guda uku, amma na baki kyauta, kuma wannan yaro i zamansa a nan gari ya zama ɗan gari na. Ya huta ko bai huta ba? To da tuni ya mutu a banza. Kuma ƙarshen magana kaga zai mutu, dama kafiri ne. Amma tun da ba aiko annabi ba, in ya mutu a wannan lokacin dan gaba da annabi a wuta Allah zai saka shi. Dan akan annabi wannan abin. Yasa kake ganin duk yawanci sun san annabi tintintintini, ba irin sanin da ba su yi manzon Allah ba. Sun san shi, Allah ya ce sun san shi kamar inda suka san ‘ya'yayensu da iyayensu, haka Allah ya ce a Ƙur'ani, sun san shi kamar inda suka san ‘ya'yansu da iyayensu. ‘Ya'ya sun san annabi kamar iyayensu, iyaye sun san annabi kamar inda suka san ‘ya'yansu, haka Allah ya siffata. Amma sai suke ta rigima da shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je gun Halimatu Sadiya, ɗan akuya yana ɗan shekara 3, sai ya ce mata yana so ya fita kiwo. Ta ce a'a, ba na son ka je kiwo. Ice ina so na je baba, ba ni da aboki ba duk garin nan, kullum daga ɗaki sai ɗaki. Sai ta ce to shikenan, tun da ka matsa za ka je ka zo. Sai ta ɗauki 'yan akuyoyi ta bashi, ɗan akuya guda biyu, aka ce ɗan akuya guda biyar, aka ce guda huɗu, mata huɗu, maza huɗu, nawa kenan? Takwas. Ta bai manzo Allah, ta ce to ga naka. Shema'u zo gashi. Ta tara yaran Bani Sa'ad, ta ce za ku fita kiwo, za ku je kwari, ku tafi da shi, kar ku sake ku je da shi wani iman wani abu, kuma kar ku bar shi a can. Kun ga shi bai saba fita irin wannan yawace yawacen ba, dan ma ya matsa ne sai ya je. Aka tafi da manzo sallallahu alaihi wasallama, ana tafiya ana tafiya, kawai sai a dajin sai aka ji wani irin gurnani, ashe wani zaki ne ballo a guje, ita fa a guje ina dara. Yaran nan na Halimatu Sadiya da yaran makota da suka hango zakin nan suka ce to kowa fa ita kansa. Dan wajen Abu Kabsha ka gudu, wato manzo Allah kenan. Wani ya nan suka hau kan bishiya, wani kan dutse, duk aka baje, aka ban manzon Allah shi kadai. Da ya kalli gaba sai ga ashe zaki ne to a guje, sai shi ma hau kan turbar zaki. Zakin yana tsalle ina tunkaro annabi, annabi yana tunkararsa, ga zakin Allah ga zakin daji, ya za a yi? Ka san ko za a fafata ko? Eh, to wannan zakin Allah ne, wancan kuma na daji ne. Ashe shi zakin ma ƙanshin jikin Annabi Muhammadu shi ya janyo shi ya zo ya mubaya'a da annabi. Annabi na gangara, zakin yi to a guje turjiya gaban annabi, sai ya sa bakinsa a cikin mayafin annabi ya ci kwikwiye ya riƙe. Sannan annabi ya shafa kansa haka, ya kamo haɓa zakin, zakin ya buɗe baki, annabi sa hannunsa, yaran nan sun yi haka, wasu akan bishiya wasu kan dutse, suna kan ka ce wallahi hannu yake sa a bakinsa. Kuma da Allah ka kallaci shekarun, shekaru 3, shekara 3, ai ka gan ka kalli shekarun za ga yaya shekarun suke. Ya gama komai sai ya ce da zaki me labarinka? Sai ya ce lokacin da aka haife ka an mana bishara da kai, sai na ji ƙanshin annabtarka ya shigo dajin, na zo kawai in gaida kai don in koma, kuma in gaya sauran 'yan uwa cewar ai ka bayyana na maganka. Ya ce to na gode, amma an kai nan kakka dawo ka kuma baza abokaina. Gangara ya tafi, yana gama tafiya sun togun annabi, sai suka ga wasu mutane daga sama guda huɗu, falau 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 da fuka-fukai sun dira sun yi gare, sun zo sun rungume Annabi Muhammadu, suka ɗora shi kan dutse. Ashe Jibrilu ne, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kaga su huɗu kenan. Sai suka zaro mai wuka mai kaifi. Jibril sai ya ce kai Mika'ilu, ina tabar wannan ta azurfa? Ce ga ta, shi ka shimfiɗa kan dutse, shimfiɗa. Israfilu, ina gidauniyan nan? Ga ta, miƙota. Azra'ilu, na ruwa salsabilu? Gashi kawo. Suka ɗauki annabi suka ja mayafinsa iya surratihi, suka buɗe nan ɗin annabi. Jibril ya sa wuƙa a nan, yaran nan duk suna kallo, suka tsaga ƙyar haka izuwa nan ɗin annabi, suka buɗa, suka ɗauko am'a'ahu, hanjinsa gaba ɗaya, suka zuba a kan wannan tabarma ta azurfa. Suka ɗauko ruwan nan suka ajiye, ya ɗauko wuƙa ya tsaga zuciyar annabi, ya wanke duk wani abu. Sannan sai ga mala'iku 70,000 Sun kawo la ilaha illallah. Allah ya ce wannan za a zuba a wannan zuciyar. Aka ɗauke ta aka zuba ta a zuciyar manzon Allah. Sannan Jibrilu ya ɗinke, aka mai duk suna kallo. Da aka gama sai Mika'ilu ce to an ce dama za a auna shi da mutanensa. Sai aka ce ya za a awon? Sai aka ce a ɗauki mutane masu nauyin al'ummar manzan Allah guda 100. Sai Jibril ya buɗe fuka-fukai, sai ya ɗauko mizani mai tafi guda biyu, sai ya ajiye a gefen dutsen. Sai aka ɗauko dutse mai nauyin al'umma annabi guda 100, ana so a nuna nauyin annabi ya yake da nauyin al'ummarsa. Ka san dai mutum 100 ya suna da yawa. Aka ajiye a tafin mizani ɗaya, aka ɗau manzo Allah aka ɗora a ɗayan. Rinjayar da annabi ya musu kamar akwai da babu. Mizanin sai nan fa ba kowa, annabi ne kawai a nan. Ka san ku ai ratar ba kaɗan bace. Mika'il ce ya za a sai Jibril ce to a sa mutum 1000. Aka ɗauko dutse mai nauyin mutum 1000 aka ɗora a tafin mizani ɗaya. Aka ɗora annabi, sai ya nuna abin da ya nuna a farko kamar babu da akwai aka yi kuma nunawa. Nan dubun ba su, annabin ne gashi. Sai Jibril ce to abin da za a yi, ina zuwa. Sai je ɗauko dutse ya karkaɗo shi kamar haka mai nan al'umma annabi mutum 100,000, karkaɗo shi ma ya a ƙasa saboda ƙarfin Jibrilu. Izo ya ɗora shi akan tafi ɗaya, aka kara annabi a kai, sai ya kuma nuna kamar babu da akwai mutum 100,000. Israfilu ce ai na ƙarshe a sa miliyan 1. Aka ɗau miliyan 1 aka ɗora a tafi ɗaya aka sa annabi, inuna kamar babu da akwai, ko kaɗa ma baya kawai in annabi ya wucen babu. Sai ga kira daga jihar Allah. Allah ya ce Jibrilu, da za ku tattara mutanen duniya gaba ɗaya da duwatsun duniya da bishiyoyin duniya, ku naɗe ƙasa gaba ɗaya ku ɗora ta a mizani ɗaya, ku sauko da sama ta ɗaya ta biyu zuwa ta bakwai ku ɗora a tafi ɗaya, ku ɗauko Sidratul Muntaha, ku ɗauko alkursiyu da hijabai da fadoji na ku ɗora a kai, ku ɗauki al'arshi na kai da duk abin da na halitta, na rantse da zati na ƙadarin Annabi Muhammadu sai ya rinjaye su. Ni Allahu ban ƙirƙiri abin da zai daidai da wannan ba, babu shi duk halitta ta. To ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Daga nan sai aka rufe. Tun daga nan Jibrilu sai ya rinka canja wa annabi. Da in yi zo gun manzo Allah sai ce ah abokina, to daga nan da ya zo ce ah ya Rasulullahi, a ya san ba abota ba ce, ya san to wanda aka yi ma wancan matsayin. Tun daga nan Jibril isan manzo Allah ya fi duk halitta Allah gaba ɗaya. Ko me shi abin da yake sama da manzan Allah ɗaya ne tak, kun sani Allahu. Kowa ina ƙasan annabi, mala'ika ne ko annabi ne yana ƙasan ƙasa, kuma shi ƙasan ma ba za a haɗa shi da annabi ba. A ce ai daga shi a falala ko daraja sai annabi. Shi annabi in kara shi duk wani mai matsayi, fakam ƙimmatin adallahu misal ummatin, da yawa daraja an ka kara ta annabi sai ta zama shara. Shi sa ba a cewa da annabi wani da manzo Allah wa yafi kakkai wannan. In kai wannan zai baka amsa sai ya barna ta'adi zai da bakinsa. Allah ka tsare mu. Masha Allah.
To alhamdulillah, ya afuwa, ya afuwa, ya afuwa da Allah.
Yawa ƙarfe nawa ne?
Annabi Muhammadu. To duk masoyin manzon Allah ya kurum ya shiru.
Karfe nawa ne?
Akwai tambayoyi, to kuma gashi lokacin ya tafi 10:30, to za mu riƙe tambaya guda ɗaya. Ai afuwa da Allah, mai tambaya ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
To
Allah ya ƙara wa malam ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam.
amin.
Ya ce tambaya ta malam ita ce, wasu malamai suna ce mana sadakar uku in an yi mutuwa kenan, sadakar uku da ta bakwai da ta 40 da sadakar shekara duk babu kyawu, saboda bata zo a Ƙur'ani ko hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sannan kuma maulidin ma sun ce babu kyau. Ya ce daga masoyinka Ahmad Muhammad. Ya ce don Allah malam a amsa min tambayan nan saboda na fita daga cikin kokonto. Ƙarshe ya ce I love you malam too much. Ya ce yana matuƙar ƙaunar ka sosai.
To ai dama ne bayani kan maulidi ma kamar na sani. Wannan an ba da amsa a kai, haka ne ko? Yawwa, kuma na gaya, kuma ga littattafan. Na faɗi wannan littattafan duk in an je an duba an gane. Sun kawo masu da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah da hadisul qudsi, duk an kawo shi. Mu yanzu ma ai an sutu ana maganar maulidi ko?
Maulidi ya riga ya kafu. Mu abin da muka ce ma yanzu, addini baka isa ka yi shi ba sai da Annabi Muhammadu. Kai kake ta maulidi ma kullum sai kai maulidin Annabi baka sani ba. Baka isa ka bauta Allah ba kullum ba sunan Annabi, ƙarya ne ba shi. Ibada babu ita. In kuma da ita, na sha faɗa, ka laɓe a can baya ka yi wasiƙa ka turo min da ita. Ka ce ga wata ibada da kai wa Allah a fili ko a ɓoye, kowace iri ce, ba sa hannun Annabi, wallahi ba te ba. Zan gaya ma ayar Ƙur'ani ko hadisi a nan wajen. Kai kake tunanin ma to ai maulidi ya kafi wannan. Shi maulidi wannan ai maganarsa ta ƙare. Ko ba haka ba? Maganar maulidi yanzu mu abin da muke cewa ma addini in ba Annabi ba shi. Kai kake ta maulidi. Mu ne ma maganar ma ga wannan da aka ɗauko maka. Ka koma kan wannan magana kuma, in ba manzan Allah ba addini. Kuma in ba manzan Allah baka isa ka durƙusa gaban Allah ko sallah ta karɓu babu ita. In kuma da ita ka ce kai kayi ta karɓu a waje kaza, in ce ma to a waje kaza ba Allah ne faɗa ba, Annabi ne faɗa ma. Shi ne magana. Saboda haka maganar maulidi mu yanzu alhamdulillah ya cika duniya, yanzu ba wata magana. Inda baka tan ai maulidi yanzu ana yi, ko ba haka ba? Saboda haka wannan magana ta ƙare. Ko sai dangane da me? Yawwa, shi kuma sadakar uku da ake yi, lokacin da Ja'far Ɗayyari ya rasu, ɗan Abu Ɗalibi ya ɗauki, ba in baka littafi ma guda biyu mai sauƙi. Ka san wata tambaya fa ba sa ɗaukar littafin su karanta, kawai sai a sako ta. Kuma yara ne ma masu wannan maganar. Su malaman ba sun sani ba. Duk abubuwan da ake faɗa gashi kana da littafi a hannunka ajiye da maganar baka buɗe abu kuma kai tambaya akai. Lokacin da Jafar Ɗayyari Allah ya mar rasuwa, na taɓa gaya muku a yaƙin da aka yi, yaƙin Mutata. Haka ne ko? Yaƙin Mutata, yaƙin Ma'anu, yaƙin da aka kashe Haris ibn Umair al-Azadi, aka kashe shi, ma'aiki ne na manzon Allah. Annabi ba a taɓa kashe majakada ba sai wannan Haris ibn Umair al-Azadi. Annabi ya aike shi da wasiƙa, sai da ije Ma'anu, Ma'anu ɗin waje ne. Sai suka kai me a hannunka? Sai ya ce wasiƙa ce. Waye baka? Ya ce manzo Allah. Ina za ka? Ya ce gun sarki. Kawo. Ce a'a, Annabi ya taɓa ban wasiƙa ba sai na ɗora ta a hannun wanda ya aike ni. Suka ce yau ko za ka ba da ita a hannun wanda bai aike ka ba? Ya ce aiko ba zan baku ba. Suka fan masa fa da duka da zagi da waye, samu ya hau kan bishiya, suka ɓalla bishiyar ta faɗo, ya shiga kogon dutse, suka haɗa itatuwa, suka haɗa wuta, suka rinka kora ma hayaƙi, suka ɗebo yaji suka zuba, idan sai ya jawur, ya fito a guje, ya hau kan bishiya, sai izugi itace guda ɗaya fiƙe shi da bakinsa, ya ɗau wasiƙa ya soka ta, ice Allah, annabinka bai taɓa ban wasiƙa na biya wani ba. Allah ka taimake ni, zan jefa ta, jefa ta isa wata ka kai wa Annabi Muhammad ita. Ina busa ce bismillah, ina cilla ta sai war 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 sai fadar manzon Allah. Ba inda ta tsaya sai nan. Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Suka kashe shi. To in yanke shi ne Annabi ce ba zai haƙura ba akan kashe Haris ibn Umair al-Azadi. Shurhabil ibn Amr Gassani shi ya wannan kisan a Ma'anu. To shi na Annabi ya haɗa askara 3000, sai ya ce Zaid bin Harisa kai ne kumanda, in an kashe ka Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, in an kashe Jafar ka karɓa. Wani bayo ya ce wannan in Annabi ne duk sai an kashe su a gun yaƙi, kuma haka aka yi. A nan Zaid bin Harisa ya rasu, Abdullahi bin Rawaha a nan ya rasu, Jafar ɗan Abu Talib shi ma a nan ya rasu, kuma duk kumandoji ne wannan. To da aka zo kan Jafar da ake ce ma Jafar Ɗayyari, shi zai zo ran alkiyama, Allah ya canja ma hannu da fuka-fukai, zai taso a sarin tashin alkiyama ina tafiya kwaf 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 a tsakanin sama da ƙasa. Sai a ce ya ku taron arasar, wannan ne ibada kansa akan dasa la ilaha illallah, kuma gashi jinin manzon Allah ne. Shine wanda da aka bashi tutar kafirai suka ritsa shi yana kumanda, yayi yaƙin, yayi yaƙin, a na ɗaya yi nasara, a na biyu da ya koma suka ritsa shi a can ƙarshe sun fi su 40,000 a kansa. 40,000, kalli 40,000 suka kewaye shi, suka sara a nan, hannunsa i lage-lage kamar zai fita, itaki hannun ya bar shi a nan zai zame makaya.
Ya riƙe tutar ɗaya hannun, suka sara ɗayan, ya haɗa da dungulmin ya riƙe, suka zuba ma kibiya ta kusa 70 a jikinsa. Bai iya sakin wannan tutar ba, sai ce ya rabbi, tutar nan ta la ilaha illallahu ce, ma'aikinka shi ban ita, Allah kar a bari ta je ƙasa. Sai Allah ya ƙirƙiri mala'ika sabo kar ya karɓi tutar a hannunsa. To in yanke magana ba yaƙin zan bayani akai ba. Da irasu annabi izo ikallar, annabi ya hawaye, ya hawaye. Jafar Ɗayyari ya ce wannan ran alkiyama Allah zai canja masa hannayensa da fuka-fukai na azurfa na gold, zai taso sararin alkiyama ina tafiya akan wanda ya ƙi bari tutar Allah ta je ƙasa. Duk azai iza da za a yi masa an masa, amma ya ce bai ta je ƙasa ba. To da aka yi aka zo aka kai shi aka dawo, sai annabi ce to abin da zai shagaltar da gidan Jafar ya zo, a taimaka a gidan. To da aka tashi zama da ake cewa ba a yi ba zama ne ba a yi ba, irin zama ne na yanzu akwai saɓani da wancan zaman. ‘Yan uwa za su fito, iyaye za su wani ya rasu, shi shahada ma yi, kayan jikinsa da shi za a kai shi, ba za a yi mai wanka ba, baƙon Allah ne, komai Allahu ne zai masa. Kayan jikinsa ma aka ce annabi ce a bar shi da su, ai shahidi ne, wanka komai Allahu ne zai masa. Kabbara nawa ake yi? Hudu ce ko ba huɗu ba ce ta mutu? To shi bakwai aka yi masa, ya ce dan ɗayyari ne. Annabi ya makabbara, isa ke makabbara sai da ya ma bakwai. Da gama ya ce na kun ji ne kabbara bakwai, to wannan da shi da badariyun haka ake musu. Wannan yaƙin Badar in yi mutu ba kabbara huɗu irin ta kaza, bakwai za a yi masa. Kaga bambancin ku da su, saboda shi shahada yi, kai ba shahada kai ba. To wannan ta sa aka rinka kawo abinci gidan, ana kawo kuɗi cikin gidan. Aka zo aka yi zaman makoki yanda ake a kansa ma aka fara zaman makoki a duniya a zamanin Annabi Muhammadu. Kawai abin da ba a so da zaman makoki a zagi wancan a yi da wannan shine ba a so. Alhini ake yi shine jimamin muna tare da kai yau kana can an tona ƙasa an rufe ka, ina ta tunanin yanda ta za ta zo, haka ake yi. To na yanzu ko kaga akwai saɓani. Wallahi a zamanin wannan sai a kawo abinci sai ka kasa ci, ɗaci yake maka. Yanzu ko fa jalli rice za a kawo ka cika baki barka, eh ciyaman ba haka ake yi ba. Wannan za ka ake batun ma wani ma yana gaisuwan ma ba a jin sa ma, yana ta ƙoƙarin muku ta'aziyya, ku ba ma ta abincin kuke yi. To kaga bambancin wa'ancan zamanin da wannan zamanin, ko ba bambanci? To an gane ko? To dangane da kuma ayo mamaci addu'a, dangane da ayo mamaci addu'a shi kuma shi kaga wancan Jafaru shahada yi, batun ma a ce ma komai bai taso ba, shi dan aljanna ne kai tsaye, kuma a zamanin manzon Allah. Kaga magana ta ƙare. Sai da aka annabi ya ce ai duk kowa ya sani a hadisi manzo Allah ce ka yi ta kaba ta kwana 3 ga matarka ko ɗanka ko babanka ko maƙocinka ko ɗan uwanka, ka yi mata kaba kwana 3, ma'ana kar ka sa kaya masu kyau, abinci kakka ci mai daɗi, kakkai kwalliya. Kwana 3 aka baka, in yi je na 4 ka shiga kwalliyarka, ka ci abinci mai kyau, ka ci gaba da harka. Ita ma mace haka za ta yi, sai dai in mijinta ne ta yi arba'ata ashurin wa ashara, haka Allah ya ce, ta wata 4 da kwana 10 in mace ce ga mijinta. Amma ko babanka ne ya rasu kakka gota kwana 4, kwana 3 za ka yi mata kaba. Ma'ana shine ka ƙaurace wasu abubuwa na jin daɗi na rayuwa, ka shiga alhini, ana rana ta 4 tana zuwa sai ka janye wannan. To kamar inda suka faɗa, shi dan an ce wai ba hujja a Ƙur'ani ba hujja a hadisi ba, idan wannan za a ɗauka to ashe addini ma sai mu ga ya ake yin sa. Duk abin da muke yanzu akan bid'a muke. Har sallah in ka je sai na gaya ma bidiyoyin da suke cikinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wannan ba zama ake a karatu ba? Annabi Muhammad ya taɓa yi? Duk malamin da ije ka je ka ce akarmakallahu, annabi ya taɓa watan Ramadan ya ware alaramma kama Abdullahi dan Abbas ko Sayyidina Usman ko Ubay bin Ka'abu, ya ce ja bakin fasara, bai taɓa yi ba annabi Muhammad. Akarmakallahu me yasa kake yi? Ya baka hujja. Me zai ce? Bai da wata hujja da zai gaya maka, amma ga sha bid'a ne.
Amma abu ne mai kyau a tara mutane a karanta Alƙur'ani ana fassara, wani a nan zai samu Allah, wani a nan tsoron Allah zai shiga masa, wani a nan zai canja aiki masu kyau, haka ne, wani a nan zai samu tuba, wani a nan zai shauƙin Allahnsa. Amma dai ka yarda bid'a ne kawai shine abin da zaka ɗauka. Ba za ka ce manzon Allah ya ware watan Ramadan duk shekara zai tara mutane wai a rinka jama baki yana fassarawa, ko ba ma wannan abu ta hannu bai taɓa yi ba. Abin da za ka ɗauki bid'a ne mai kyau, shi kenan, to ka tafi haka kawai, ka tsaya iya nan. Ba ma sallar tahajjudi, ka je duk malamin da za ka tambaya, Annabi Muhammadu bai taɓa tara sabbai sun yi sallar tahajjudi so ɗaya ba. Ba ma yi yanzu gashi nan, za mu ce ba kyau ne? Za a tura hafizi yana ta rero Ƙur'ani, warattilil Ƙur'ana, yana karanta daki daki sai izu ɗaya, ana jin daɗi, ana amin, ana shauƙi, sai a ce babu kyau. Amma ka san bid'a ne, kai ka farar da shi, ka san wannan. Shi sa ka ji na ce ma an fato na tonan bid'a za a yi, to mu fa yan bid'a ne. To waye ba dan bid'a ba? Sallar tahajjudin ba ma yi. In ka je ka ce masa manzo Allah ya zai ce ma a'a, shi dai Allah ya ce masa yayi ƙoƙarin nafila cikin dare shi kadai, to za a iya koyi da shi a yi, amma bai tara mutane irin yadda ake tara mutane tsakar dare a je a yi ta yi babbe ba. Amma mu muna yi. Malamai sun gano cewa abu ne na alheri, lokaci na ibada, na neman Allah ya gafarta maka. An gane ai. Sallah ashan ba a yi ko ba a ashan? To duk hadisin da ka sani na babin sallah ashan, ka je ka duba shi. Ban ce ma wani, a duk littafin da ya ka sallah ashan, je ka ka duba. Annabi so ɗaya fito yayi, ya ta biyu ashan ɗin, ta uku masallaci ya cika, ya cika, hatta ƙofar ɗakin Annabi ta ciki wanda za a fito an tsare. Ya leƙo ta taga, iga tun daga nan haraba can ta cika, can ma ta cika, nan ta cika, masallaci ba masa ya tsinke. Annabi ya tsaya, sabai suna zaune, taran dare bai fito ba, ƙarfe 10 bai fito ba, 11, 12, 1, shiru, ƙarfe 2 aka ce wallahi ba zai fito ba. Aka tashi aka tattafi, masu naci nacin san ibadar suka tsaya har kusan asubahi. Sai da asuba ta manzo Allah ya fito, da aka idar da sallah ce salamu alaikum, jiya kun cika ban fito ba, wallahi tsoro ne kar in fito Allah ya wajabta muku sallar tarawih. Kowa ije sallarsa a gida, sallar nafila a gida ta fi ka je masallaci kai. Shi ke a rubuce a duk hadisan manzon Allah. In kai sallah raka'a biyu a gida za a baka lada 70, in kai a masallaci lada biyu za a baka, in dai ta nafila ce ba farilla ba. To abin da yasa ba a so a faɗa, ka san ni ina da wani abu guda ɗaya. Allah wallahi sai ga mutum ya sako maganar da in an ɗauki karatun za a yi ta yinsa sai ka ga to ya haka. Tun daga nan manzon Allah bai kuma sallar tarawihi ba, sai dai shi a gida.